Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
Allahumma ajirni fi musibati wa ama cewa an samu wasu mutane sun kai hari jami'ar Abuja nan kusa-kusa, wanda ina so amfani da wannan dama yi jan hankali da ni kaina da kuma 'yan uwa game da wannan fitintunu da ke addaban mutane. Amma kafin in ce wani abu, zan so in banmu da shi sautin yadda aka ta 'yan jarida suka tattauna wannan matsala har ya kai ga an yi nasarar kama wasu daga cikin lakcarori da ke wannan gari namu na Abuja. Zan so jama'a su ji wannan abin, sannan mu biyo da shawarwari da kuma jawabai.
To, a can waje ɗaya kuma ga shugaban ƙaramar hukumar Gwagwalada, wato Gwagwalada Area Council, Honorable Ado Mustapha Lady.
Well, abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya. But ni na san irin matakin da aka ɗauka a yau ɗin nan, wayanda aka wuce da su ɗin nan za a iya kwato su a cikin koshin lafiya da izinin Ubangiji.
Amma an shiga daji ne neman su?
Wayan abubuwan security ba ana bayyana shi haka ba, amma na san akwai matakin da aka ɗauka.
Idan ka dubi fusakun al'umma a wannan wuri, ka san mutane suna cikin razani, ɗimaucewa da fargaba na me zai faru da su idan an jima ko kuma idan sun kwanta kafin gari ya waye. Kuma wannan na nuni da irin matsalar tsaro da birnin tarayya Abuja ke fuskanta. Usman Minjibir. To, a nan ina cikin gidan ɗaya daga cikin mutanen da aka kwashe, kuma ina tare da iyalansa. To, amma saboda hali irin na firgici da ɗimaucewa, ba za ta iya min magana ba.
Ka duk mun kwanta, bana ji an fara buga bindiga. Ana ta harbi, ana ta harbi, can muka ji suna ƙoƙarin buɗe ƙofar nan. Suka zo har suka yi burgling, suka buɗe ƙofar. Suna shigowa kawai suka fara haska mana torchlight. Sai suka ce wayoyinmu fa, muka mimmiƙa musu duka wayoyinmu. Sai suka ce ina baban? Sai ya tashi. Shikenan suka tafi da shi. Muna ma jan rigar shi suka bige mana.
To, bayan da na fito waje na samu mutane ana tattauna wannan batu, na kuma ga wani wanda al'amarin ya faru a kansa. Kamar zan so in ji, malam, menene ya faru? Kai mun bayani.
Abin da ya faru dai, sun zo wajen ƙarfe 12 na dare da ɗan wani abu. Suka fara harbin bindiga ko ina. Suka tsoratar da kowa, suka bi suna bi gidajen mutane ɗaya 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 ɗaya, suna ɗauke mutane. Har suka tafi da mutane guda takwas, can aka saki guda biyu a cikinsu. Matan Professor Boskolo da ɗan a cikin yaran Professor Obansa. Amma aka tafi da shi da kuma babban ɗansa.
To, misali da suka zo, kamar ka kwatanta min yadda aka yi.
Saboda suka zo, wasu suka kai sanda suna ta faffasa wasu wutan lantarki, bulb bulb aka faffasa, aka sa ya zama duhu. Daga nan kuma sai masu harbi suka biyo, kuma suka raba kansu gefe. So in ma ka gudo ta nan ka ji harbi bindiga.
Amma sun kwashe minti nawa suna operation?
Awa dai zaka ce, kusan awa 2, 12 da wani abu har zuwa ƙarfe 2 da wani abu.
Babu kuma wanda ya samu ya ɗan yi ya gaya wa jami'an tsaro haka?
An kira jami'an tsaro, an kira su kuma sun zo, amma bayan sun tafi. In ba aka ai ga mun nan da rundunar soja a nan, 50 bed space a nan, gashi kuma ɗaya can a nan wurin. Amma na magana mutane da ke da ɗan bindiga ka ai sun fi
Su waɗanda suka zo sun fi 50?
Sun fi 50.
Kamar yadda nake ganin mutane na ci gaba da zuwa wannan wuri domin taya waɗannan mutane jajen al'amarin da ya faru da su. Kuma wanda nake iya gani shine wato shugaban jami'ar Abuja, Farfesa Abdulrashid Na Allah. Farfesa, kamar ko sun yi magana da wasu ko iyalai ko ku na jami'a?
Ba muna kowa bai muna magana ba. Muna nan dai muna pursuing ɗinsu, kuma mun san da yardan Allah za mu kama su, kuma da yardan Allah za mu sami duk abubuwan da suka kidnapping za su dawo muna.
To, a can waje ɗaya kuma ga shugaban ƙaramar hukumar Gwagwalada, wato Gwagwalada Area Council, Honorable Adamu Mustapha Lady.
Well, abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya. But ni na san irin matakin da aka ɗauka a yau ɗin nan, wayanda aka wuce da su ɗin nan za a iya kwato su a cikin koshin lafiya da izinin Ubangiji.
Amma an shiga daji ne neman su?
Wayan abubuwan security ba Ana bayyana shi haka ba, amma na san akwai matakin da aka ɗauka.
Idan ka dubi fusakun al'umma a wannan wuri, ka san mutane suna cikin razani, ɗimaucewa da fargaba na me zai faru da su idan an jima ko kuma idan sun kwanta kafin gari ya waye.
To jama'a, wannan shine dai rahoton da BBC Hausa ta kawo dangane da wannan lamari. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina. To dama kamar yadda kowa ya sani, lamari na abin da ya shafi ta'addanci tun yana ƙarami ne yake renuwa zuwa ga ya girma. Lamarin nan tun ana jin shi a nesa, a Zamfara, a Katsina, a Sokoto da sauran gurare dai wanda aka ganin 'yan bindiga sun ma riga sun fi ƙarfin mutanen wajen da gwamnatin wannan yanki. To amma yanzu tun abin da ake jin shi a wasu gurare, yanzu gashi ya dawo Abuja. To lamarin gaskiya yanzu ya girmama. Shi yasa a kodayaushe abin da nake faɗi, matsalan daga cikin gwamnati, matsalan gwamnatin Najeriya shine sakaci da lamari har ya girmama. Sai ga lamari idan ya tasa, lokacin da ya kamata a yunƙura a mashi zuwa ɗaya a ga an gama da lamarin, sai ga ana mashi riƙon sakainan kashi har sai da ya kai mutanen nan sun mallaki makamai, sun samu fawon da yanzu suna iya zuwa gurare su ɗauki jama'a ba tare da komai ya faru ba. Kuma wasu abubuwan kamar yadda ke faruwa, wasu abubuwan suna faruwa ta dalilin setup da kuma haɗin bakin wasu daga cikin wayanda suke munafukai ne. To lamari ne na abin da ya shafi ta'addanci a ƙasar nan, tsakani ga Allah, bayan mu gaya ma gwamnati gaskiya, dole sai mun tashi da addu'a kayan da na yi. To shi yasa a koda yaushe matsalar da muke fama da shi a cikin al'umma nan shine wai idan jifa ya wuce kanka ya fada kan uban kowa. Wannan yana daga cikin wato abin da muka samu kanmu a ciki a yau. Za a ga ba a damu da abin da halin da 'yan Zamfara suke ciki ba, a ce yanzu 'yan bindiga har su shigo University of Abuja, kuma a ce akwai division na sojoji a wannan kusa da wannan guri, amma a ce har mutanen nan su shigo cikin gari su ɗiba al'umma su fita da su ba tare da kowa ya sani ba. Kai ka san cewa lamarin nan in ba shiri aka yi ba, to lamarin nan yana da wahala a ce ya faru haka kawai mutanen nan shigo cikin gari. University Abuja na ba wai wajen gari yake ba, a'a, cikin gari yake, amma har 'yan bindiga su iya shigowa su kwashi al'umma, alhali ba abin da ya biyo baya, sai bayan ma wucewansu ne a ce jami'an tsaro za su zo. Daga baya kuma a zo ana fafutukan wai za a bi su a kama su. Lamarin yana daga cikin kuskuren da wannan gwamnati take fama da shi. To shi yasa a matsayinka na talaka wanda kake mabiyi ko kuma wanda ake shugabanta, wallahi idan ka ta'allaka ranka zuwa ga wasu mutane, wallahi za ka hallaka. Kuma wallahi ka yi kuskure idan tunaninka gwamnatin Najeriya za ta baka kariya ko za ta tsare rayuwanka da dukiyanka, ka yi mugun kuskure. Shi yasa duk abin da za mu ta'allaka shi zuwa ga Allah, shine kadai mai tausayi, shine kadai Arrahimu. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, sai ce lillahi rabbil alamin la sharika la, sai ce wa bizalika umirtu ana awwalul muslimina. Annabi Ibrahim ya ce ka ce musu qul inna salati, ka ce musu lalle sallata wa nusuki da yankata wa mahayaya wa mamati, rayuwata da mutuwata baki ɗaya, lillahi rabbil alamin, yana ga hannun Allah ne. To haka muke yanzu a Najeriya. In Allah bai kare ka ba, wanda ya sai kare ka. In Allah ya kare ka, duk inda zaka je baka da tabbaci a Najeriya zaka je ka lafiya ka da lafiya, sai fa in Allah ne ya kai ka lafiya da kai lafiya. Saboda haka yanzu irin wannan rayuwa ita ake a Najeriya, kuma wannan abin daɗa faɗi yake, daɗa kusanto al'umma yake, kusan za a ce yanzu na mamaye Najeriya. To kuma da sunan akwai gwamnati, akwai jami'an tsaro da sauransu, kuma duk wanda ya je hannun wayannan mutane zai wahala ya fito free, face sai an anshi makudan kuɗi. In ba anshi makudan ba, a ba da makudan kuɗaɗe ba, za a ma kisa ta wulakanci, kawan kama ba za a samu ba. To saboda haka ba mu da abin da ya wuce yanzu mu ci gaba da yin addu'a, mu kuma ci gaba da neman tsari. Wanda Allah ya tsare shi ya tsaro, wanda Allah bai tsare ba shikenan. Amma wallahi lamarin nan ya wuce yadda ake tunani. Shi yasa a koyaushe ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah, mu gyara halayen mu, mu kula da dokokin Allah. Idan ka kula da dokar Allah, sai Allah ya kula da kai. Idan ka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye ka daga dukkan sharri. To shi yasa ni nasiha ta da jan hankali kenan. Ita kuma gwamnati ta sani cewa wannan haƙƙi ne akan ta. Sannan Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, dukkaninku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. To saboda haka wannan lamari da ya faru, ya faru kenan na farko, kuma ba mu san yadda abin zai biyo ba. In ba a ɗauki mataki ba, sai ga na biyu na nema ya faru. Mutanen da suke wannan yanki da wanda suke makwabta da su suna cikin fargaba da tashin hankali.
Hakika wannan lamari bai yi daɗi ba, kuma wannan lamari yana ƙara tabbatar da cewa lamari na tsaron Najeriya yana nuna cewa gwamnati ta gajiya, kuma lamarin nan ya fi ƙarfinta. Sai dai kawai illa iyaka talaka ya koma zuwa ga Allah kawai. Wannan shine shawara ta a kodayaushe. Allah ta'ala ka tsare mu, ka amintar da mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka kuma shirya da shugabanninmu, ka ba mu dama mu wato ainihin samu wato ainihin aminci a wannan ƙasa, ka amintar da mu, ka amintar da zuriyarmu da ahalinmu baki ɗaya, ka zaunar da mu lafiya, ka sa mu cika da imani. Wannan shine takaitaccen jawabi da zan yi, kuma sauran jawabai na biyowa baya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.